Kai kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, za ka san ba ta zama.
Ke kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, za ki san ba ta zama.
Wai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Na ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama, soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrinsa, soyayya na wuce dukkan samari, na doso gare ka mai daraja.
Cikar matsayina ke ce, komai naukin ƙwace, har da zuciya kin sace, mallakin raina ke ɗince, wanda baya san ki ya kauce, gida ga gida mun dace, a zahiri na kosa, zuciya da taki ba nisa, ki ban zama da ɗan lasa, maso gare ni ki tausa, ina batun ki koyaushe, gare ni kin kamar she.
Wanda ya so kai shi asara ba da babu shi. Ka shiga zuciya ka yi gyara, ka sa na karsashi. Komai in an bashi lura zai fi armashi. Duk abin da ka ban ajiya za na kula da shi. Gado na cika alkawar, domin haka sai na sanar. Wanda bai cika alkawar rayuwarsa akwai danja.
Tushen alkawari amana na ta a hannuna na damƙe a na yi riko da soyayya, komai zan yi shi kan niyya. Na gina san ki ba da ƙarya ba, wasu ba sa tsoron ƙarya. Na ɗau ciwo na tsoro ne, gogewarsa sai a tarauni na da shi.
Fariza, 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 Fariza.
Hajiya.
Farisa, ko za ki yi ma 'yan jarida bayanin yadda wannan al'amari ya kasance?
Ko za ki gaya mana tsakaninki da Ayman Habib?
Hajiya Farisa, shiru, ba abin da za a fa miki face illa.
Fyaɗe ne ya yi min na kashe shi.
Shi ne kwakwaran hujjan ki wannan?
To Hajiya Farisa, babu wani bayani da ki dan kare mana saboda yanayi na masu saurare.
Hajiya Farisa.
Farisa. Hajiya Farisa. Hajiya Farisa.
Ba na zaunar da ke bane domin in saurari kukanki. Ina son in miki tambayoyi guda biyu kacal. Me ya alaƙa ke da Ayman Habib? Matsayinki na mata aure na babban attajiri.
Ya aka yi haka ta faru, Fariza? Garin yaya? Ki faɗa min abin da yake faruwa don Allah. Hankalina a tashe yake. Zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan ba. Ya aka haka ta faru, Fariza? Kin san wace ce ke a gurina? Kin san matsayinki? Shi yasa nake tausayinki. Ina ƙaunar ki. Shi yasa nake takaicin abin da ya faru da ke, Fariza. Mutanen gari suna da cece kuce. Kowa da irin abin da yake faɗa. Wallahi wata magana ma an gaji sai ka ji kaman za ka mutu saboda baƙin ciki. Dan Allah Fariza, ki gaya min menene alaƙar ki da Ayman Habib?
Muna sauraron ki. Kuka ba zai miki maganin komai ba. Ki gaggauta sanar da mu abin da ya faru. Hukuma ba wasa ba ce, don haka ba za ki wasa da hankalinmu ba.
Duk mai hankali ya san abin da ya faru da ni. Kun sani abin da yake min ciwo. Me yasa haka ta faru da ni? Domin abin da ya faru da ni ya ɓata ni kuma ya ɓata ahalina. Na san kuna da tarin tambayoyin da kuke so ku mun. Amma yau ni nake so in tambaye ku. Kes ɗin da ake yi a kaina, shin waye ya daidai, waye kuma ya kuskure? Daidai ne a yi wa mace fyaɗe, musamman ma mata aure? Ko kuma daidai ne ka kashe wanda ya yi mata fyaɗen? Duk abin da kotu ta yanke min, zan karɓi haka a matsayin ƙaddara. Amma daidai na aikata, duk da kasancewar jikina ya mutu akan abin da na aikata, ba na taɓa da dama. Don babu macen da za ta yadda hakan ta faru da ita, muddin ta kasance mace ta gari. Ni ce muryar wannan matan, kuma ina tare da ku.
Girmama yake. Kasancewar fyaɗen 'ya'ya mata kullum ƙara yawaita yake yi. Wannan ita ce shari'a ta farko wacce hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta fara shiga a wannan ƙasa. To masu sauraron mu, muna fata ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda kes ɗin Hajiya Fariza, matar babban attajiri wato Kabir Suleiman. To a halin yanzu dai kotu ta ba da belinta kafin a dawo a ci gaba da shari'a. Wannan kenan. A ta ɗaya ɓangaren kuma, Jarumi Sultan ya ba da kyautar gidaje wa talakawan da ke yankinsa.
Fariza. Ina so ki ƙoƙari ki cire damuwa a cikin ranki, saboda ina gudun wani abu ya samu lafiyarki. Na so a ce gida aka bari muka koma tare da ke, amma na yi su ba da belinki in koma gida da ke sun ƙi yadda. Ina baƙin ciki idan na ga jami'an tsaron da suke kewaye da hotel ɗin nan duk dan a dalilinki.
Ai mai laifi shi yake tsoron 'yan sanda. Na gode da kulawar da kake bani.
Ba damuwa, ni zan zo na koma, amma zan dawo wani lokacin. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri, ki daina kukan da kike, kuma ki ci gaba da addu'a.
Fariza duniyar tana da faɗi, ki shuka kairi, ki girbe daɗi. Zama da masoyi ya zarce kuɗi, komai kike so zai miki dan zumuɗi. Ko za ya sha wuya, Fariza don ki ji daɗi. Ki dariya, ki gane Fariza.
Hello, barista.
Ki kunna talabijin ɗinki ki saurari labarin da ake yi.
Bisa sabon labarin da muka samu a yau akan kes ɗin Hajiya Farisa. Lauyan gwamnati wanda ya anshi wannan kes ɗin ba kowa ba ne illa Faisal Sani. Za ku biyo mu ku ji ta bakinsa. Assalamu alaikum. Malami, za ka ce dangane da wannan shari'a?
To ya sani na dai insha Allah wannan shari'a ba za mu taɓa daga kafa a kanta ba. Har sai mun kwatowa Ayman Habib hakinsa bijai sai dalwara.
Ka tabbatar da hakan?
Insha Allah jama'a za su tabbatar da haka.
To Allah ya nuna mu wannan ranar kowa ya gani da idonsa.
Daure Fariza, ki sauya hali.
Waye wannan barista Faisal ɗin?
Ƙwararren lauya ne wanda ya ƙware wajen ƙirƙirar ƙarya domin ya tabbatar da ita zuwa gaskiya. Kuma tun daga shari'a ta farko zuwa ta ƙarshe bai taɓa yin rashin nasara ba.
Amma ba ka buƙatar wata shaida akan wannan lamarin domin mun riga da mun gama haɗa komai. Duk wani abu akan Aiman mun riga da mun gama da baban shi. Don haka babu wani daga baya da zai zo ya tsorata mu.
Haka ne mana, amma dole ne sai mun kula sosai fa. Sannan akwai SP Sultan Abdulrazak. Shi kaɗai ne mutum da zai iya taimaka mana a wannan kesin mu samu mu yi nasara.
To amma ɗan sanda ne.
Ƙwarai ma kuwa ɗan sanda ne, amma yana da matuƙar son kuɗi sosai. Komai zai iya yi in dai za a bashi kuɗi. Za mu jarraba shi mu ga irin taimakon da zai yi mana. Yanzu haka na kira shi na sanar da shi akan komai, kuma na tura masa da naira miliyan 1 cikin akawun ɗinsa. Na tura mai adireshin ki da kuma komai naki. Zai zo ya same ki a inda kike, amma ba kada ki ji tsoro Malama Fariza. Na tabbata mu ne da nasara.
Fariza, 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 Fariza.
Sunana ASP Sultan Abdulrazak.
Na san da zuwanka. Hello, barista.
Hello, barista.
Ina fata ka ga kuɗin da aka turo maka.
Eh, kuɗi sun shiga har ma na bi ta kansu. Amma dai waɗannan kuɗaɗen advance ne na wannan aikin ko? Dan gaskiya wannan aikin ba zan yi shi akan waɗannan kuɗaɗen ba.
Kada ka damu kaji, inda kuɗi ne baka da matsala.
Ha, ba ka da matsala in dai aiki ne, in dai ni ne za ka samu aiki in dai akwai kuɗaɗe.
Kai dai kawai ina so ka zama mai cika alƙawari da kuma yin abin da ya kamata. Da sauran abubuwan da kake son sani, za ka sani daga bakin Hajiya Fariza. Ni dai sai an jima domin ina wani aiki da nake yi yanzu.
Shikenan, ba damuwa, na gode.
Ba a shan sigari a nan.
Me yasa?
Na faɗa maka ba a shan sigari a nan.
Amma kuma ai da akwai matsala. Domin ƙwaƙwalwata ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba idan ba tare da na sha sigarin nan ba. Malama Farida, ni fa ba na son kalmar a'a. Gabaki ɗaya sai na ji duk babu daɗi. Maganar kes ɗinki kuwa kada ki damu. Komai zai tafi daidai.
Babu matsala idan an karya doka?
Ni a ciki idan an karya doka. Muna rayuwa a ƙasar da iya 'ya'yan iyaye masu gaskiya ne kaɗai ake lalata rayuwarsu ta hanyar yi musu fyaɗe da kuma kisan wulaƙanci. Me amfanin doka musamman ma a kanki?
Wane bayani 'yan sanda suka baiwa barista Faisal?
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da gayya.
Kuskure ne dan na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata? Barista ya faɗa min cewa za ka gaya min wasu bayanai, shi yasa ya baka dama ka zo wurina.
Wato Fariza, a tambaye ki. Wai tsakanin kofi da madara, wanne ne yake canja wani ne? Kamar a kesin nan naki, kofi shine wanda ya canja madara. Ina nufin na san duk abin da ya faru.
Ba shi na tambaye ka ba.
Kin ga waɗancan files ɗin? Duk abin da na rubuta a ciki, na miƙa wa kotu gobe, su ne hujja a kanki.
Ai bayanai suna kotu.
Ƙwarai kuwa, kotu da bayanai take amfani. Amma duk abin da na rubuta a jiki na miƙa wa kotu sun zama hujja. Kin ga kuwa ni ne hujjarki. Ba ki sha lemon ba. Fariza, ina so ki kwantar da hankalinki. Wannan kesin naki mai sauƙi ne. Ki ɗauka cewa kamar an gama. 'Yan sanda sun dage sosai akan sai sun gano gaskiya. Haka shi ma barista Faisal Sani.
Ba za su iya canza gaskiya ba.
Za su canja wannan gaskiyar da kike magana a kai. Na yi dogon nazari sosai a kan kesin nan naki. Amma abu guda ɗaya ne ke yawan yawon yi min yawo a ƙwaƙwalwata. Da zuwanki kamfanin Kabir, da aikinki, da kuma aurensa da kika yi gaba ɗaya bai wuce wata 8 ba.
Bayanai ka zo ka bani ko kuma ka zo tuhumata ne?
Ni fa kuɗi na zo nema, Fariza. Dole sai kin daina ɓoye min komai. Ki fito ki gaya min gaskiya. Shin kin tabbatar shi Alhaji Kabir ɗin ko yana son ki? Ya kamata ce ya shiga cikin kesin nan naki sosai. So amma kamar yadda nake ji an ce so ɗaya ya ji, kuma belinki ma kamar ba shi ya je ya karɓa ba. Haka ne?
Gaskiya ɗaya ce. Na auri Kabir ne saboda ina son shi. Aure baya yiwuwa sai da soyayya. Sannan kuma kuɗin da aka tura maka a account ɗin shi, nashi ne.
Kuɗi ba shi yake nuna ƙauna ko soyayya ba. So nawa ne ake yin aure don biyan buƙatar rai? Ana yi da yawa. Kamar yadda ke ma kika auri Kabir.
ASP.
Fariza, kin auri Kabir ne saboda arzikinsa, shi kuma ya aure ki ne saboda kyanki. Alhaji Kabir kowa ya san mutum ne mai son abubuwa masu kyau, ko da tufafi ne. Ki gan shi fes fes, izina kaya masu kyau. Amma ko da ya aure ki, ni na san ba shi da lokacinki. Saboda tafiye-tafiyen yau yana waccan ƙasa, gobe yana waccan ƙasa.
Dakata, ya ishe ka haka. Ya kamata ka sani ka fara wuce gona da iri.
Ba haka ba ne, Fariza?
Ya isa, ya isa, duk abin da kake faɗa ba haka ba ne ba.
Fariza, yana da kyau ki yi min cikakken bayani yadda zan fahimta. Saboda idan ba haka ba, babu shakka za mu yi rashin nasara gobe a kotu.
Shekara 2 bayan rasuwar mahaifiyata, rayuwata ta shiga cikin garari. Ni ce kamfani-kamfani zuwa neman aiki. Ban dace ba sai na je kamfanin Kabir Suleiman.
Kai, Alhajin Allah wala baka da dama. To ai da abubuwa sun riga da sun dawo. Irin haka yanzu. To abin da za a yi shi ne, 15 miliyan ya yi mana. Kaga, to abin da za a yi, ku ba da 14 miliyan. Eh mana, miliyan 14 ya yi gaskiya. To ba damuwa. Na gode. Hello, sakatariya. Shigo da Allah. Lafiya lau. Yawa da Allah, yarinyar nan a cikin wanda suka zo neman aiki akwai wata yarinya. Ce mata ta shigo. Lafiya lau. Mu ga takardun naki. Kuma gashi takardun naki sun yi kyau sosai wallahi. Amma kuma kina ta zuwa ba a dace ba, ba a samu abin da ake so ba.
Na sha wahala.
Allah sarki. Insha Allah daga yau wahalar ki ta zo ƙarshe. Za mu ɗauke ki aiki a kamfanin. Kuma da fatan ke ma za ki ba mu haɗin kai, za ki riƙe mana amana. Kuma dokarmu a nan ita ce zuwa aiki akan lokaci kuma ba a fashi. Allah ya sa mu dace insha Allah.
Insha Allah.
Kashi zan haɗa ki da Mustapha, za su miki interview sai su gaya miki ranar da za ki fara zuwa aiki.
Na gode.
Hello Hajji Hassan. Ya aka ne? Eh.
Na gode ranka ya daɗe. Ka ‘yanta min rayuwata. Ka dawo min da walwalar da na rasa ta tun lokacin mahaifiyata tana raye. Har ba na son tunawa wallahi. Don mun sha wahala matuƙa.
Insha Allah daga yau kin daina kuka akan baƙin cikin rayuwa.
Hakika ka min gata. Ni ba zan taɓa manta da kai ba har iya tsawon rayuwata.
Shi yasa ni ma nake so mu dinga kasancewa tare da ke a koda yaushe, domin ni ma na samu dalilin farin ciki.
Ban fahimce ka ba ranka ya daɗe.
Fariza, idan kin amince, ina so zan aure ki. Ki aure ni Fariza, za ki samu daraja da martaba da ɗimbin dukiya da duk wani abin da kike son amfani da shi za ki samu a tattare da ni.
Mutane suna yin soyayya ne saboda abin da suke so. Amma me yasa kake maganar kuɗi da daraja?
Ni kaina ina dalilin son ki da nake yi, Fariza. Ina son ki ne saboda kyan da kike da shi. Amma fa ki haƙuri, ko da na aure ki ba ni da isasshen lokacin da zan baki na kulawa. Saboda kullum ina tafiye-tafiye na ƙasashen duniya domin bunƙasa kasuwanci na.
Ba ni da ja a kan maganarka, na amince.
In dai maganar da kika faɗa gaskiya ne Fariza. Mijinki yana son ki. Kasancewa ki na mata aure, me haɗin ki kuma da Aiman Habib?
Na san Aiman tun kafin in zo, bayan na yi aure da shekara ɗaya. Mijina ba shi da lokaci na, baya kula da ni. Kasuwancin shi ya fi mai komai. Wannan ya sa ya bani dama nake zuwa duk gurin da na ga ya min domin in shaƙata in ji daɗi. Tun Laraba na haɗu da Aiman, ba zan taɓa manta da wannan rana ba har zuwa tsawon numfashi.
Ki yi haƙuri, na san na shiga rayuwarki. Tunda na ganki na jikin burge ni, na ce ya dace dole in zo in tambaye menene damuwarki.
Ban iya wulaƙanci ba, kuma ba na son in fara a kanka.
Kin burge ni sosai, har na ji kin shiga raina.
Ya dace ka san shiga haƙƙin mutum ba abu ne mai kyau ba.
Tun daga wannan lokacin yake bibiya ta kafin. Tun ina kauce mishi har na amince mishi ya zama abokina. Wannan shi ne babban kuskuren da na yi.
Wannan labarin naki ba gaskiya ba ne. Ba daidai kika faɗi shi. Bari in nuna miki wani abu guda ɗaya. Kin gane wannan wane ne?
To ai ba ni kaɗai ba ce a hoton.
Hotonki ne da shi da kuka yi tun kuna sakandare shekara 2011. Inda hakan yake nuna cewa ku tsofaffin ɗalibai ne, kun san juna dama. Sannan ga wannan wayar, ban sani ba ko za ki gane ta? Waya ce da aka ganta a ɗakin da 'yan sanda suka ga aka kama ki da bindiga, 'yan sanda suka kama ki tare suka ganta a ciki. Akwai hotuna da yawa a ciki, kuma duk hotunan nan naki ne wanda aka yi yake tabbatar da cewa wayar taki ce. Sannan a ciki wani bidiyo mai kimanin tsayin awa 1.5 haka. Abin da ya ban mamaki a bidiyon shi ne, bidiyo ne na sanda Aiman Habib yake shiga ɗakin, Yake shigowa inda kike gidan kike. Already ƙofar an bata a buɗe ne daman, kamar an san da zuwansa, ana jiran zuwan nasa. Sannan kuma da ya shiga sai da ya yi awa 1.5 a ciki.
Sannu da zuwa.
Na gode abokiyata.
Na ɗauka ba za ka zo.
Ai soyayya ba ƙarya ba ce ba. Yi haƙuri. Ina so in ce abokiyata.
Na gode.
Farisa, a koda yaushe in na ganki sai in nemi nutsuwa ta in rasa.
Me yasa kake son ka dinga zolayata? Ka daɗe kana zolayata tun muna makaranta.
Farisa, kin sace ni gaba ɗaya, ba ni da wani tunani face naki.
Fariza, ya aka yi kika bar ƙofa a buɗe?
Saboda na san zai zo, kuma ban san da irin wannan manufar zai zo min ba.
Bayan ke, da akwai wanda ya san kuna da alaƙa da Aiman Habib?
Kabir ne sai barista, dan ya taɓa zuwa ya same shi a falona.
Kabir, kina nufin mijinki ya san kuna da alaƙa da Aiman Habib?
Ƙwarai da gaske, dan ya taɓa zuwa ya same shi a cikin gidana.
Farisa, yaushe rabon da mu samu lokaci irin wannan gwargwaro haka?
Wallahi tun a makaranta.
Gaskiya ne, rayuwar makaranta mai daɗi.
Wani kam akwai rayuwar da take rayuwar makaranta daɗi.
Yi mana, akwai abin da fi rayuwar makaranta daɗi mana. Ke ce, ke kaɗai ce kika fi rayuwar makaranta.
Kai ɗin nan ka cika zaulaya.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake. Farisa, ba ki da wata matsala yanzu, duk girman gidan nan gidanki ne, ki kwana a AC, ki tashi a AC, ki rayu a AC, ga kuɗi kuma ki ɗiba san ranki.
Alhamdulillah.
Farisa, kun in mota muke ji.
Mai gidan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me haka? Ka kwantar da hankalinka, ai shi ba shi da matsala.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Uwar gidan ke. Baƙo kika yi?
Classmates ɗina ne.
Ayya. Barka dai. Sai gida, lafiya lau. Farisa, ni zan wuce.
Har za ka tafi?
Ni ai ba wai zama na zai ba, abu kawai zan ɗauka ni ma na wuce. Ka zauna ku ci gaba da hirar ku ba da. Ni ma ana kira na gida ne. Allah ki duba ɗaki na a drawer nan ta hannun hagu. Akwai kuɗi, sai ki ɗauko masa rafa ta 100,000 a bashi ya sa kati ko? Godiya nake Alhaji. Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Malama Farisa, Farisa, ina so ki rufe wannan sirrin. Ki bar shi daga ke iya zuciyarki. Saboda idan mutane suka san cewa kina da alaƙa ta abota tsakaninki da Aiman Habib, za su dinga ɗaukar ki a matsayin ko za su dinga ɗaukar ku a matsayin maciya amanar aure. Ni kuma waɗannan hotuna da na nuna miki a waya da bidiyo duk zan bi su na goggoge su. Babu wanda zai san labarin idan aka biya ni. Ni kin san in aka bani kuɗi ba abin da ba zan yi ba.
In dai maganar kuɗi ce, ni ba ni da matsala da kuɗi, ko nawa ne zan biya ka.
Na sani. Hello? Kamar ya? Magana kes kuma? Wai ku tun tsawon shekara ɗaya kenan da ɓatan mutum har yanzu ba ku haƙura ba? Wannan wace ina ɗan wani da Allah yanzu ina ɗan wani aiki ne da Allah. Ku bari in na gama na neme ku.
Eh, na nemi ku mai magana. Na gode. Malama Farisa.
Wace ce?
Wata banza ce wallahi. Wai shekara ɗaya kenan da bani wani kes. Shine har yanzu ta gaji ba take ta bibiyar su. Gaba ɗaya yanzu ta zama min matsala, ko in ce alaƙaƙai.
Me ya faru?
Shekara ɗaya baya da ta wuce.
Haka ake yi?
Na kawo muku ƙara amma kun kasa yin komai. Kuna aiki ne saboda mu kuma ba kwa son nuna damuwanku akan mu.
Haba da Allah, tunda kika zo ofis ɗin kika dame mu da shawutin. Aikin ɗan sanda an gaya miki ba bincike ba ne, tunda kika kawo kes ɗin nan muke bincike akai ba dare ba rana. Eh? Ya kike so a yi miki? Laifi aka yi miki?
Laifi aka mun mana.
Laifi ai
Ya isa haka, ya isa haka. Okay. Me yake faruwa ne? ‘Yan mata?
Yallaɓai, yau tsawon wata ɗaya kenan da ɓatan mahaifina. Amma sun kasa yin komai akai, wannan shine dalilin da ya sa muke wannan abin da su.
Shikenan. Me sunanki?
Sunana Amira Abdulhamid Haruna.
Amira Abdulhamid. Kai ta shigar da ƙara? Eh, ta shigar, an rubuta. Yanzu abin da za a yi, ki je gida. Ni za mu bincike. Idan mun gama bincike za mu yi ki. Kada ki damu, kin ji? Irin waɗannan suna da matsala. Ku sai ku tsaya fitar na hayaniya, ba haka ya kamata ku yi.
Ranka ya daɗe, akwai hujjata a hannun yarinyar nan.
Eh?
Eh wallahi, dan duk shigowar da za ta yi ofis ɗin nan sai ta rarraba mana kuɗi.
Kai, kira ta. Je ka binciko mun fayil ɗin. Kira ta da sauri. Binciko mun sauri ka ko fayil ɗin.
Ina ka sa shi?
To a ɗauko mun shi a kamun ofis. Sauri. Wannan.
Yallaɓai.
Amira.
Dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Hankalina ya tashi. Ina so na san halin da mahaifina yake ciki. Mahaifiyata tana gida, ita ma tana cikin damuwa. Dukkan mu hankalinmu ba a kwance yake ba.
Za a yi. To amma abubuwan ne kin san yadda suke. Wani zubin duk irin waɗannan abubuwan idan sun taso, kuma umarni ake ba mu daga sama sai ku yi kaza. So mu kuma mu ma kasancewar mu ‘yan adam, wani zubin idan aka ƙara mana ruwa, aka yi mana abin da ya dace fa asanu, sai ki ga mu mun fi jajircewa mun yi abin da ya kamata, kin gane? Na san Bahaushiya ce ke, kin gane me nake nufi.
Nawa za a baka?
Wannan ba komai ba ne Amira, ki kwantar da hankalinki, ki ɗauka kawai kamar kin ga mahaifinki. Kawai abin da ya kamata ki yi shi ne ki auna abin da kike gani iya gwargwadon jajircewarki da kika bayar, ni kuma iya gwargwadon jajircewar da zan yi wajen ganin an gano mahaifinki. Wannan is normal.
To shikenan. Zan baka.
Da kyau Amira. Hakan yayi. Yanzu za ki iya zuwa gidanku?
Wai ya ake ciki da kes ɗin Abdulhamid Haruna?
Yallaɓai, muna nan muna bincika shi kesin, muna bin sa daidai bakin gwargwadon yadda ya kamata.
To ka tattara fayil ɗin gaba ɗayansa, duk shaidun da ka tara, ka tattara ka kawo mini, ka mun aikin aure na.
Amma yallaɓai.
Wai nawa suka baka akan kes ɗin nan kake daddagewa a kai ne? Ko nawa suka baka ni zan ninka maka a kai.
Wannan shi ne dalilin da ya sa. Ban san dalilin sa na yin hakan. A ce mace kamar Amira na kasa taimaka mata. Wanda har hakan ya jawo ta kamu da ciwon zuciya. Wannan shi ne abin da ya faru.
Ban taɓa tunanin kuɗi ba za su iya min maganin matsala ba.
Ko dai ka samu umarni ne daga sama?
Ba haka bane, Amira. Kes ɗinki yanzu ba ni ne nake kula da shi ba, ba a hannuna yake ba.
Kafin mahaifina ya rasu, ya sanar da ni cewa duk lokacin da matsala ta tunkaro ni, kai ne za ka iya min maganin matsalata. Ashe kuskure ne da na yarda da haka?
Ba haka bane, Amira. Ba haka bane.
Na baka duk kuɗin da ka buƙata a gurina ne, saboda a tunanina zai min maganin mu. Ashe ba haka ba.
Ki fahimce ni, Amira, ba laifina ba ne, ba ni ne yanzu ki.
Gashi, wannan balance ɗinka ne. Na yanke duk wata alaƙa da ke tsakanina da kai. Ina so ka sani daga yau ba za ka ƙara ganina ba, babu ni babu kai.
Amira!
Ka sani, ba na sa abu a raina na gagara yi. Ba na sa abu a raina na kasa yi shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa.
Amira.
Na'am.
Za ki iya gane nan ko ina ne?
Na gane. Gidan mahaifinmu ne na bayan gari saman bene.
To wannan shine hoto na ƙarshe da ya ɗauka a wayarsa. Kuma alamun hoton ya nuna kamar akwai abin da yake son ɗauka ko kuma dai akwai abin da ya ƙoƙarin ɗauka a gurin.
To yallaɓai, yanzu menene abin yi?
Ba damuwa. Bincike ne kawai, in Allah da zamu yi duk abin da ya kamata mu yi a kai.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Ba matsala.
Galaxy Studio Record.
Fariza, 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 Fariza. Fariza, duniyar tana da faɗi, ki shuka kai ki girbe daɗi. Zama da masoyi ya zarce kuɗi, komai kike so zai miki dan zumuɗi. Ko za ya sha wuya Fariza don ki ji daɗi. Ki dariya ki gane Fariza. Daure Fariza, ki sauya hali. Zai fi kyautuwa mai daina mantuwa, dan ita rayuwar za ta tafi. Fariza, kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, Cika. Fariza kin je ki sauya hali, don ita duniyar ma za ta ƙare Fariza.